Wannan ya ce wai ya ji wani malami yana faɗa wai Allah ne ya fara yi wa annabi maulidi, kuma wai a haihuwar manzon Allah taurari sun sauko ƙasa kuma gari ya yi haske. Ƙarya yake yi, ba haka ba ne. Na'am. Wannan ya ce don Allah malam, me matsayin gwajin ƙwayoyin halitta da ake yi ga waɗanda suke shirin yin aure, musamman cututtuka irin na HIV da kuma sikila a shari'ar musulunci? Allah ya ƙara malam lafiya da kuma tsare mana kai da dukkan malumanmu baki ɗaya. Amin. Ba laifi ba ne don an zo za a yi aure an yi gwaji, balma abu ne mai kyau, yana cikin masalih al-mursala, saboda bincike ya nuna, ilimi ya nuna, wanda ya je yana da wani cuta ya haɗu da wani, to zai iya affecting wannan da ikon Allah. To shari'a kuma ba ta baka damar ka je ka jefa kanka cikin halaka ba. Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. So yana daga cikin prevention, wato kariya. Akwai prevention a shari'a, ƙoƙarin kare kai kafin cuta ta ainihin faru, ko ba ka ba ne ba? Misali, akwai bawan Allah da ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga raƙumina na zo da shi masallaci, in sake shi ne na yi tawakkali ga Allah, ko kuwa in ɗaure shi in zo in shiga masallaci mai sallah da kai? Annabi ya ce ɗaure shi sannan ka yi tawakkali ga Allah. Kaga wannan ba da kariya ne akan abu kafin ya faru. Ya ce iqilha wa tawakkal, ɗaure raƙuminka sannan ka ce ka yi tawakkali. Ba mutum ya zo wannan ne ya ce ai shi ya zo karatu gurin addini, ya zo ibada, kawai sai ya je ya bar motarsa a buɗe ya ajiye, ko ya bar babur ɗinsa bai kule ba, bai ɗaure ba, ya ce ai Allah yana nan. Annabi ya ce a'a, kule babur ɗinka, rufe motarka, sannan kuma ka yi tawakkali. Kaga yanzu wannan aikin kulewan da rufewan is prevention ne ai, ko ba haka ba ne? Ka yi ƙoƙarin ka kare kanka kafin abin ya same ka ne, kana tsare kanka daga wani risk da zai iya samun ka. So yin aure ba a yi gwaji ba risk ne, musamman a wannan zamanin. Allah ya kiyaye. Fitina ta yi yawa, zinace-zinace sun yawa, kuma a cikin al'umma kake bayan da za ka yi, kuma tuhuma ta yi yawa. To yana da kyau, tunda wannan cutar ga ta nan ana samun ta musamman ta hanyar sexual intercourse, to sai a je a yi gwaji, amma ba ce aka yi dole ba. Amma da yawa an ci gaba a wasu jihohi, ba nan Kano ba, nan ne Kano yanzu dai aka fara yi, amma jihohi irin su Bauchi, su Kaduna, su ina ne, yawanci ba a ma ɗaura aure sai an zo da takarda ta likita cewa angon nan lafiyarsa kalau. Liman ma bai sai ɗaura ba. Ita ma yarinya sai an zo da takarda cewa an gwada ta a amintaccen asibiti lafiya kalau, a haɗa lafiyayyu. Idan tana da larura, tana da wannan ciwo ko shi yana ciwon, sai a nemi mai irinta sai a haɗa su, ba ce akai ba za su yi aure ba. Amma yanzu mutum misali yana da HIV a jikinsa, ya sa wa matarsa ɗaya, ya sa wa matarsa ta biyu, kuma a hakan sai je ƙara aure, ya je ɗauko yarinya ƙarama budurwa lafiya ƙalau, iyayenta sun mata tarbiyya, ya shigar da ita gidansa, kurin ya sa ta wannan. Muna da wannan cases ɗin da yawa. Ni ɗin nan na san yarinyar da ba hawa ba sauka, haka kun ta mutu, saboda lokacin da ta zo aure ta aure mai wannan ciwon kuma bai da lafiya. Kuma irin wannan gargajiyar da ƙauyancin da yayi ba addini ba ne, an kawo mutane sabon tsari, an ce sai an yi gwaji kaza kaza kaza. To Allah ne faɗa, a ba mu ayar da tace ai gwaji, a ba mu hadisin da ai akwai masalih mursala, akwai maslaha, akwai abubuwan da za ga babu su a da, amma yanayi ya sa ana shigar da su, ana shigar da su a musu hukunci na shari'a. Haka ya zo ya aure ta, yana auren ta ba su daɗe ba, haihuwa ɗaya ta fara bushewa, tana ƙeƙashewa, ciwon ya kama ta, ya sa mata, aka yi ta zirga zirga zurubtu, ta lalace, ta fita daga hayyacinta. Irin wannan tawakkalin da muke yi din. Ya mutu, bai daɗe da mutuwa ba, ita ma ta bi shi, ita ma kishiyar ta bi ta, waye waye ya bi, haka dai.
Yanzu 'ya'yan ne kawai Allah yake kiyayewa, su kuma ba sa kamuwa da shi, an samu wani tsari shi kuma da magani. So yana da kyau a yi gwaji, kuma ba tuhuma ba ne. Kai in za ka yi auren, kai sai ka je likita sai i gwada ka, ka karɓo result ɗinka negative da sunanka da shekarunka, sai ka miƙa iyayenta ka ce gashi nan, alhamdulillah, idan hankalinku ya kwanta, gashi lafiya ta kalau. In za ka iya cewa su gwado ta, to in ba za ka iya ba ka ce to muna ɗan jira kuma. Eh mana, shi ma uban in yana da zuciya, in ya san me yake yi, sai ya ɗauki yarsa ya je a kai ta a gabansa a gwada ta, ya aiko da takarda ya ce gashi, alhamdulillah, mu ma yarinya mu lafiya. Musamman mai aure, an fi wannan, musamman mai aure yawanci ba su fiye yadda ba su shigo gidan, saboda suna ga koya watakila a kame yake. So ba laifi ba ne. Sannan matsalar sikila ɗin nan, jini dole a rinka gwada jinin wane da wane, in yana da wane wane, in yana da kaza da kaza, ita ma tana da kaza da kaza, suka haɗu, bincike ya nuna zai iya yiwuwa su haifi ɗan da za su yi ta wahala a kan shi. Duk yaron da yake da ciwon sikila ɗin nan ana kashe kuɗi, maganin su wahala, zirga-zirgar asibiti, zurubtu, da kaga yaron ka san bai da lafiya. To tunda akwai yadda za a yi prevention, to ai sai a kauce wannan abun. In an gwada jininka da nata yayi, za ku iya samar da wannan, zai resulting ya bada wannan yaro da za ku haifa ko yarinya mai wannan larura. Don me za ka je ka jefa kanka cikin wahala? Ka je ka auri wata, ita ma ta auri wani wadda wannan abun ba zai iya haɗa ku ba. Wani ya zo kwanan nan ma, wani ya fita, wallahi malam an dai gwada, gashi abun nan tana da shi, ni ma ina da shi, ma malam gaskiya ba za mu iya rabuwa ba. Na ce aje a ita yi, Allah ba da sa'a. To me amfanin ka gaya mun tunda ka ce ba za ku iya rabuwa ba? Ya daɗe yana bauta suna soyayyar, kuma daga baya za a yi auren, aka je aka gwada, likita ya ce in kuna haɗuwa in an haihu za a samu wannan matsalar. Ya yi tabin malamai da yana kewaye yana neman wata ta wannan kuma fatawar malami ne. Ai likita za ka je kai fatawa ko akwai wani abin da zai yi maka da sauransu. So ina so a kula da wannan, yana da muhimmanci, ba laifi ba ne gwaji, kuma abu ne mai kyau ƙwarai da gaske a rinka yin gwaji. Kuma musamman bazawara, Allah ya mata albarka, idan za a yi auren a rinka gwajin. Ka san me? Saboda yanayi, wataƙila mijinta da ya rabu da ita bai da lafiya, kai baka sani ba, amma mutum ne, mace ce mai addini, mai kiyayewa, mai komai, a gwada ta. Wataƙila yana da wannan larurar, ita bata sani ba, ya sa mata. A gwada ta ita ma, kai ma kuma a gwada ka, ku yi auren ku cikin nutsuwa. Ni ɗin nan wani ma'aikaci ya kira ni a cikin asibitocin nan inda ake wannan gwaje-gwajen, ya ce malam dan Allah ku rinka gaya mutane su rinka yin gwaji kafin su yi aure, ana kawo mana problem. Ga mutum kammalallen mutum amma bai da lafiya, je ya aure yarinya lafiyayya ya cusa mata wannan cutar, ai ta wahala ana zurubtu. Ko kuma wasu yaran 'yan matan sun yi yawo sun bi maza, ta je jami'a ta bi maza, ta fito gari ta bi maza, wasu kuma ba ka taɓa ganewa ba a jikinsu, ba za ka ganewa ba don tana alaƙa da maza, ba ka taɓa fahimta ba. Sai ta je ta auri mutumin kirki, ta je ta sa mai wannan masifar, yana aurenta sai ga ya kama jinya da cuta. Ya za a yi Hausa sai a ce wala ba lafiya, ya mutu, ta kashe shi, ta bar masa marayu a dole, ta jefa matansa cikin zauraci. Da an yi wannan gwajin in ya tabbatar ba ta da lafiya, kaga ba za a je a yi wannan auren ba. So gaskiya ba daidai ba ne ake aikata irin waɗannan abubuwan. Allah ya gane da mu.